Da ɗumi ta Isra'il yanzu yanzu nan ta kai mummunan hari Shaharan, inda wannan mummunan harin nasu ya shafi ma'ajiyar mai da ke Shaharan ɗin, wadda take babban birnin Tehran a cikin ƙasar Iran. Kamar yadda kuke gani, wuta tana ta tashi, sannan kuma akwai hayaƙi mai kauri kamar yadda kuke gani. Harin Isra'il ɗin ya faru ne biyo bayan su ma Iran ɗin sun hari babban matatar mai da ke Haifa ta Isra'il. In taƙaice muku, ta nan ɓangaren ma fa Iran ɗin ce ta kai babban farmaki sansanin sojin Isra'ila. In yanke muku labarin ne ya koma gajere, a halin yanzu fa Iran fa ta ƙara zafafa kai hare-harenta cikin ƙasar Isra'il. Kuma duka haka ya faru ne sanadiyar alƙawarin da shi Ali Khamenei ya ce a daren yau sai ya koya Isra'ila hankali. Ɓangaren Isra'il su ma sun ci alwashin sai sun mai da martani, kuma sai sun kawo ƙarshen wannan abin da ke faruwa na barazana da ƙasar Iran take musu. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da waɗannan abubuwan da suke ci gaba da faruwa?